Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Musan Sirrin Alkur'ani. Wanda yau in Allah ya yarda akan abin da za mu yi magana shine akan wasu kalmomi guda biyu amma masu bambanci a cikin Alkur'ani. Shine wannan mayyit da kuma wannan mayyit. Ƙur'ani ya nan abubuwa. Ƙur'ani ya kira kalman mayyit sau 12. Ya kira kalman mayyit da sukuni sau nawa? Sau 6. Mayyit matacce, mayyit matacce. Amma Ƙur'ani ba iri da mana, ya bambanta su. Idan ka ji Ƙur'ani ya ce mayyit bi tashdidil ya'i, wa hadha yadullu ala man lahu ruh wa huwa yataharrak ka tahriki lafzihi. Idan Qur'ani ya ce mayyit, shine wanda yana da rai amma sai ya mutu, zai mutu nan gaba. Yanda yake da motsi a wasalinsa, to shi ma haka wannan mutumin yake da rai, ko kuma dabba ko bishiya ko duk abin da yake da motsi. Isa Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kaga za su mutu kenan. Summa innakum ba'da dhalika lamayyitun, kaga nan gaba za su mutu kenan. Amma mayyit bi iskanil ya'i, wa hadha yadullu ala mufaraqati ruh, shine duk abin da bai da rai kwata-kwata, yanda yake sakini baya motsi, yasa ya hundin sa mata zama ita ma sakina bata motsi. Shi yasa idan kaga Qur'ani ya ce mai, to wannan shi kuma ya nuna matacce ne kwata-kwata wanda bayi da rai a cikin sa. Yasa Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, ta riga ta mutu mushi, bai ce mayyitu ba. Alquran yana bayyana, yana bambance baina mayyit wa mayyit, wa hadha ma lahu ruh wa sayamut, wa hadha ma la ruha fihi, wa kullu hadhihi al-ashya min asrar al-Quran al-Karim, wallahu ta'ala a'lam.